والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد، مولى الثقلين المبعوث رحمة للعالمين. يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، دم في الصلاة على نبيك محمد الكريم المكرم من أكرمته بكل كرامة، جليل جميل حبيب شريف مشرف من لا أشرف عليه، كريم الذي لا أكرم عليه، تقي بل هو أتقى، نجي محمود الذات محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام وعلينا معهم أجمعين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ‘Yan uwa masoya abin son zuciya, maganin rikicewar ƙwaƙwalwa, shiryayyen annabin da ke shiryar da abin da ya karkace, abin sonmu kuma abin son Ubangijinmu, babban masoyi Sayyidina Rasulullah. Akwai daɗi hirar annabi, maganar Sayyidina Rasulullah. Sau da yawa mai maganar sai ya rasa me zai ce. Wai rayuwar annabi za ka yi zance ko kuma ɗabi'un Sayyidina Rasulullahi za ka yi ta hira? A'a, wai zubin tsarin kyan nan na annabi Muhammadu za ka tsaya kana kallo kana magana, ko kuma rayuwarsa da sahabbansa, yanda ya rayu da 'ya'yan gidansa za ka yi hira, ko karatunsa na Alƙur'ani, yanda ya koyar da sahabbansa karatun hadisi, ko kuma sirarsa za ka zauna kai ta biyawa? Wallahi in ba manzon Allah ba, babu wanda ya rage da tun farkon daren nan za a dinga ambatansa zuwa yanzu a ce ba a ƙare ba. Wallahi babu. Amma kaga annabi, maganan nan da nake yanzu wasu ji suke kamar yanzu ma aka fara faɗar annabi. Jadidun ala khairul jadidain zikrahu. Ana faɗan shi yana ƙara sabunta, ana faɗan shi zuciya tana ƙara jin kamar ba ma ta san shi ba. Ya masoya Sayyidina Rasulullah, na zo a makare, an ci an cinye, to don ma dai annabi ne shi a kowane lokaci ka zo to maujud za ka samu. In gaya mana wata magana? Na'am? In gaya mana wata magana? Za a yi shiru? Cewa aka yi an samu mai kama da annabi. Kun yadda? Na'am? Mai kama da annabi fa? Akwai mana. Na'am? A'a. Ai wannan wani karatu ne daban. Mai kama da annabi. Yanzu wannan jarabawar ƴan ƙanƙanuwa a rasa mai ci.
Su waye suka faɗa? Eh? Su biyu ne suka faɗa? To ku tsaya a nan. Kun ji me suka ce? Wa aidan tara ainahu tushbihu ainahu. Ya ce kai kaga idan annabi na kama da idan annabi. Ai annabi da annabi kawai yake kama. Shi ne yake kama da kansa. Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahihi yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi. A'id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lan yunsha wala huwa yunsha'u. Irin annabi Allah bai ba, kuma irin annabi Allah ba zai ba. Haramun alal ayyami ijadu mislihi, haramun alal aba'i iladu shibihi. Uwa bata haifi irin annabi ba, rana bata zo da irin sayyidina Rasulullahi. Dan haka ni yanzu ba bayani zan ba. Malam Bashir Ɗandago a harafi nawa ne a cikin sunayensa? Da yawa ko? To wanne ne harafin farko? Na'am? Babu taubati kenan. Ƙofar zuwa a tuba, annabi Muhammadu. Wajen annabi ake zuwa sai a tuba, sai Allah ya ce ya karɓa. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Sabilu salamin fi iktifa'i siratahu huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu. In ba da annabi ka je ba to ba shiga. Wane ne harafin gaba? Akramu, wanda ya fi kowa karamci, ya baka yanzu ka dawo ya ƙara maka, ka dawo ya ƙara maka, yana baka yana jin daɗi. Saɓanin annabi da waninsa. Wanin annabi in yana baka ka dawo, yana baka ka dawo, to zai fara jin haushi. Shi kuma annabi yana baka yana jin daɗi. Wanne ne harafin gaba? Na'am? Sayyidu kenan, shugaban da ba shi da shugaba, Sayyidu Sadati, shugaban shugabanni, sallallahu alaihi wasallam. Sai wanne ne harafin gaba? Na'am? Ha, Habibullahi, babban masoyi na Allah, wanda Allah ya kaga don soyayya. Ya ce wa anta habibullahi wal mulku mulkuhu habaka ilahan, wa anta habibullahi wal mulku mulkuhu araka aminan lil ilahi wazira. Yace kai ne fa masoyin Allah ya Rasulullah, mulki kuma na Allah ne. Da za ku taimaka ku daina magana. Wanne ne harafin gaba? Ai, Imamu kenan, shugaban shugabanni. Al'anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma ata baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imam wa kulluhum. Amin. Shine al-imam, jagora, sayyidina Rasulullah. Wanne ne gaba? Rahmatan lil alamin, rahama ga talikai, shine sayyidina Rasulullah. Yace ana rahmatul muhdat, ni ne wannan gundarin rahamar ta Allah da ya ba ku kyauta. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sallallahu alaihi wasallam. Sai wanne? Na'am? Urwatul wusqa, igiyan nan ta Allah mai ƙarfi, lanfisa malaha, wacce ba ta tsinkewa. Wanda ya riko da shi sai ya je da Allah lafiya. Wanda ko ya rabu da manzon Allah akwai gyara, wallahi ba zai kai ba. Sai wanne? Eh, ya shiga? To shikenan.
Dan Allah, dan Allah, in ana zancen manzon Allah a dinga yin haƙuri. Wallahi ba mu da abin da ya kai annabi. So ake in ana faɗar manzon Allah ka dinga hasaso annabi. Ana gaya maka gashi nan yana da wata fuska a kewaye malam, ga wani baki shi ma a kewaye yayi cycle, ga wasu siraran leɓɓa malam, na ƙasan ya ɗan yi jajaja, na saman ashkala ashkala, ga wasu jerarrun haƙoran na ƙasa, ga 'yan mararraban haƙoran sama, ga wata wushirya ta buɗa ta tsakiyar haƙoran baba Rasulullahi, ga wani ɗan ruwa na ɗigowa ta tsakiyar wushiryan manzon Allah, ga wani haɗaɗɗen kumatu, ga santsi, ga laushi, ga sheƙi, ga dimple idan yayi murmushi. Ahdabal ashfar, ga wani zubar gadon haɗaɗɗen gashin gira da ya taho nan, gashin giran da ya zo nan sai ya lanƙwashe lanƙwasa uku. Ga wani irin gashin ido, eyelashes na Sayyidina Rasulullah. Idan ya rufe idon sai kaga gashin ya kwanta a nan ɗin kumatun annabi. Mushrabun bil humr, fari ne aka watsa wani ja a ciki. Ya sunan kalar ba wanda ya sani. Ummu Ma'abadin da ta tashi sai ta ce azharar launi. To me azharar launi? Wani fitaccen launi ne da annabi. Laisa bi tawilil ba'in wala al-qasiril mutaraddid, bai tsayi can ba kuma bai koma wa gajarta ba. To ya yake in ka ce tsaka-tsaki? Ga wani sahabi can yana a'a, adwalu minal marbu'i, ba ma tsaka-tsakin ba ne, annabi ya fi tsaka-tsaki tsayi. To ya wannan tsayin yake? Anwaral mutajarrad, mai wani tataccen fari. In annabi ya sa kaya, ta cikin bargon annabi akan ga feshin hasken fatar Sayyidina Rasulullah, mai gogaggiyar fata, asilal khaddi, mai manyan kafaɗu, ga tambarin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Oh, Allah ya kalli annabi ya ce sibghatallah, ce na yirni wallahi, wa man ahsanu min Allah, wai waye kai ni iya tsara halitta ne kai? To kai banda dan iska, ko dan kyan annabi ba za ka so shi ba. To kai ka taba jin halitta irin wannan? Malam, cikinsa da kirjinsa fa ɗaya. Cikin beyo gaba ya bar ƙirjin ba, ƙirjin bai turo ya bar cikin. In yana tafiya fa, sabida adalcin annabi, kafar hagu ba ta wuce kafar dama. Ka annahu yanhadu min sababi, ka ce daga kan tudu yake gangarowa, bai ta da ƙura balle kayan samaye da ko ya ɓata wani. A'a, shi ƙasar ma ba ta nuna sawunsa. Tambayi dutse ka sha labari. Nana Ummu Salama an dawo daga Ahzab, sai ta ɗebo ruwa, annabi ya durƙusa tana zuba mai akai. Da annabi ya juya kan, subhanallah, fasara ya tala'ala'u wa ya tasha'asha'u bin nuri. Ina irin wuta da wuta su haɗu, waya da waya su haɗu, da yake faruwa? Spark ko spark ko? To idan gashin annabi ya haɗu da gashinsa, haka yake spark. Kai, tsaya mana. Ha. In gashin annabi ya haɗu da gashin annabi, sai ya dinga spark na haske, yana haske, ya tala'ala'u wa ya tasha'asha'u bin nuri. Nana Khadija zai je wajen Habib bin Malik, ta ce a'a, abban Fadima, Zaɓen sarakunan kyau zaka tafi ne? Ya ce a'a, fita zan yi. Ta ce to in ka fita a haka wallahi suka gangare sai sun haukace. Ya ce to ya zan yi? Ta ce mijina, wayyo Allah. Da Allah baki ji dama ke bace? Kwalelanki to. Ki 'yar zamanin mu ce hajiya. Malam, malam, ai kawai ki tuna cewa annabi wai mijinki. Wayyo Allah. Malam, girma ya ƙare. Ko ki tuna cewa annabi wai mahaifinki. Malam, ai isa ta ƙare. To ya kuma ki tuna cewa annabi ɗanki. Da Allah a buga mun guda ga Sayyida Amina. La ilaha illallah. Khadija mai alkhairi, domin yawan alkhairi sunanta Ummul Khairi, zan sa wa ‘yata ta fari. Ummin annabi, sannu da hutawa mai tsarkin ruhi, shafadancin ulil azmi, amaryar Abdullahi, sannu da hutawa fadar ki farin ciki duka ruhi, ke ce farkon masoyiyar manzon Allah, wallahi mahaifiyar manzon Allah mai wani asali fillahi, mai wata masarauta a cikin abuwa ida ta wuce sharri. Ummu Rasulallahi musajjidu mai saukar asbahi, Subhanallah, sarkin da ya girmama alƙadari ki ilahi, sai da Amina. Ku cewa masu zuwa gaisuwar da nake su isar a gare ta, ina gaishe ta, ina kishinta, ina matuƙar ƙaunarta, ina roƙon Allah ya daɗa mata darajojin da ya bata, ya ƙara kusanci na a gare ta, ya sa wataran inganta. Tauraruwar Banu Zura wata sai ta so a faɗe ta. Na gode da ta yarda ta sani a layin masu yabanta. Ina roƙon wata alfarma gun ɗanta yabanta kwararta, in dinga kiranta minal insiya mata duk kome ta buƙata. Sayyida Amina Ummu Rasulillah. To anan zan tsaya. Allah ya bar mu da annabi. Allah ya saka muku da alkhairi. Alin gidan Fadima. Alin gidan Fadima. A a a.
Sannan abokina ya kira ni ya ce da akwai na'ura a hanya.
Ma'azam.
Sun yi waya ya ce ya tafi abuwa ya bani.
Shehu Ma'azam. Allah ya saka da alkhairi. Ai ga su malam kullum kullum nan za a sha bege. Allah ya saka muku.